Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa laƙabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i, wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Anya ba za mu hana Adamu zuwa gidan nan ba kuwa?
To, ni abin da nake gani ke ba shi kike hangowa ba. Duk wannan abin da ya faru, Adamu ba laifin shi ba ne. Domin zan yi miki rantsuwa ko kafara ba zan yi ba. Na san ba hannun Adamu a cikin wannan wulakancin da aka yi mana. Kuma na tabbata bai san da zuwa mahaifiyarsa ba.
Gaskiya ne, malam. Amma ina tunanin yanda idan Amina ta auri Adamu, ba ƙaramin matsala za su samu da mahaifiyar nan tasa ba. Gaskiyan magana, saboda ba ta da kirki.
Ke kin manta irin badakala da wahalar da muka sha kafin ni a yaddan aure ki?
Malam kenan. Ai duk irin wahalar da ka sha akan neman aure na, ai babu wanda ya wulaƙanta ku ko? Ba a yi muku wani cin zarafi irin wannan da aka zo aka yi mana ba. Ni yanzu tunanin ma da nake, wai anya malam, anya wannan mata ita ta haifi Adamu kuwa?
To, yanzu ni abin da nake so mu yi gaba ɗaya. Ni dai na yarda da mutunci da kuma halaccin Adamu. Domin Adamu yana da halacci, yana da hankali.
Gaskiya ne.
Don haka ko da wasa bana san cewa Adamu iya da laifi a cikin wannan al'amarin. Abin da ya kamace mu kawai yanzu, mu tattara gaba ɗaya mu yi haƙuri, mu ci gaba da yin addu'a.
Shikenan malam. Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Amin. Ke kuma ki daina kukan haka, ki share hawayenki. Ba komai.
Hope baki da wani problem. Na ga about 2 weeks kusan ba kya zuwa ko ina. I have no problem. Ko contract naki ya ƙare ne da waɗanda kike wa abincin?
Daddy, ka san girki a cikin gida da matan auren nan ana samun matsala da su. Ni yanzu na fi so na aiki da restaurant haka, ba na son cikin gida gaskiya.
Gaskiya ne. Kin san wato ba kowace mace ce za ta bari a ɗauko mata mai girki mace ba gaskiya. Yawwa, wannan shine.
Ai my dear, ai ko ni nan da ka gani ba zan yarda a ɗauko min mace cap wa ce za ta zo ta yi min girki a gida ba. Balle wannan? A'a. Bari in buɗe maka abinci.
Hajiya kenan.
Ai dole ne, ga abinci.
Ha? Taki.
Subhanallahi.
Sorry, sorry. Kin je kin bari sauro ya sa miki malaria parasite. Habba, you better to get a treatment as soon as possible. Gaskiya.
Insha Allah.
Habba, kai.
My dear, wannan yarinya ko asibiti za mu je sai a yi mata test ɗin malaria in ma malaria ce, ka gane? Tashi mu je.
Waye kuke so a kashe muku ko kuma a haukata?
Ki kwantar da hankalinki. Uwar ɗakina. Ni ce Kande, Kande Kandala Maƙaso. Na kawo Hajiya Saratu ne.
Saratu, me kike so in yi miki ne?
So nake Zainab ya ta wajen ta auri Adam. Mijina kuma ya so ni sosai, sannan ya juya abokin zamana baya. In son samu ne ma ya tsine ta a cikin gidan.
Kar ki damu, amma za ki kawo kuɗi mai yawa saboda sai mun kada bijimi. Ita ma Kande za ki bata kuɗi saboda 'yar fadar mu ce ita. Sannan duk bayan wata 3 za ki zo mu sabunta miki aikinki. Kar ki manta idan za ki zo ko ranar Talata ko ranar Asabar. Kin shirya?
Na shirya sosai, a shirye nake, zan iya yin komai akan biyan buƙata na.
Mu miliyan 1 za ki bamu, ita ma Kande miliyan 1.
Ba komai, zan biya amma bani da kuɗi a nan. Zan ba Kande kuɗin ku ta kawo muku, ita kuma ni zan ba ta nata.
Ki cika alƙawari.
Zan cika alƙawari.
Wannan ganyen ɗaya naki, ɗaya na 'yarki. Kowaccen ku za ta haɗa shi da fankeke ta ringa shafa a fiskanta.
Me ko fankeke, Kande?
Wani hoda ne da ake dakawa a zamaninmu na da ake haɗa da shi a shafa a fuska.
Yawwa, duk sadda za ku shafa, ku kira sunan mutum so 7 ku shafa. Za ku iya tashi ku tafi.
To, mun gode.
Wa alaikum salam. A sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Lallai kin cika.
Bari a ɗauko abin zama.
Lallai kin cika alƙawari da baki je kin yi bara ba.
Shikenan kun zauna ma a nan? To mu bari mu zauna a nan. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sannu da zuwa. Daman kin ce za ki zo, kin cika alƙawari. Lallai kin cika alƙawari. Dama kin ce ba za ki je bara ba, ga su ba ki je ba.
Dama ita ce take bani labari har ta baki kuɗi ki kawo mana?
Eh, ita ce. Dama na mata kwatance ta waya ta ce za ta zo.
Ba shakka.
Na baban Hajara. Ina so na yi magana da shi.
Yana cikin ɗaki.
Ta ce min shi ma bara yake yi. Ina so ya daina, ba shi jari ya fara sai da ko da wani abu ne.
An gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah faranta miki yadda kika faranta mana.
Ga nan baiwar Allah. Allah shi miki albarka. Ai tun jiya da ta dawo take bani labarin ki. Allah saka miki da alkhairi.
Kaji ta ce ma har shago za a buɗe maka.
Ni?
Eh.
Kai, alhamdulillah. Baiwa Allah. Allah saka miki da alkhairi. Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya kafata iyayenki. Kai, ni na rasa ma irin farin cikin da zan yi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Abin gwanin daɗi.
Ke ma za a ba ki kuɗi sai ki dinga siyar da ko kayan miya ne haka su kuka da sauransu.
Ali yayi da kika yi musu, Ubangiji Allah ke ma ya faranta miki.
Amin, amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ya biya miki muradinki.
Amin, amin.
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Wallahi ranka ya daɗe, Sassauci Islamic medicine ya yanke a kasuwa ba shi.
Ya za a yi a ce maganin da iyayena suke amfani da shi mai sassauci da nagarta kamar wannan maganin a ce an neme shi an rasa a cikin kasuwanni?
Wanda Sassauci medicine ɗin nan iyayenmu shi suke amfani, ƙannanmu, kakanninmu da dukkanin al'ummar musulmai.
To ai ni ma shi nake nema.
To alhamdulillah Allah bai.
Sassauci muke so.
Sassauci shine mafita.
Sassauci muke so.
Albishirinku, abin nema ya samu.
A'a kaga, dan Allah ai shiru, kowa zai faɗa. Ni dai alƙawarinmu da muka yi da kai, maganin istimina'i ɗina shi zaka bani.
Ina alƙawarinmu? Tun ran nan kace mun zaka bani maganin haihuwan nan ba shi. Ka taimaka man.
Karki dawo insha Allah.
Yeah, alhamdulillah, sassauci.
Al'umma da dama ba su san menene istimina'i ba, ballantana su san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, fitar farin ruwa, sa'an nan idan ya yi ƙarfi yana hana aihuwa a jikin ɗan adam. To akwai maganinsa ingantacce, muna ba da shi a cibiyar mu ta Sassauci. Ana amfani da shi tsawon sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Cibiyar Sassauci muna da ingantaccen maganin HIV, ma'ana kanjamau, kuma ana amfani da shi tsawon wata 3 insha Allahu, in dai an sha ana samun waraka.
Sa'an nan masu fama da matsalar cutar olsa, ana amfani da maganinmu na olsa cikin sati 2 kacal a rabu da cutar olsa bi iznillah.
Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Bauchi, Sokoto, da Niger.
Kano, Lagos, Maiduguri, Cote d'Ivoire
Sassauci Islamic Medicine, cibiya don haɗa magunguna. Sassauci ce ke muku sallama.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau. Aiko ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi, domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, shigan nan taki da ta ƙawayenki ta ƙayata ni, komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
Duk ba aikin ki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, sai ku yi maza ku garzayo Kantin Kwari, Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking, shago mai lamba 27, 28 da 29 'yan tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.
Allah sarki Hajara, tuniya kirki. To yanzu Aliya, yanzu wannan abin da kika ce zaki bayar da mamanta da baban, ina kika samu wannan kuɗin?
Zan samu. Jamilu ya ce zan fitar mai da ran zane, kuma na san zai biya ni. Idan ya biya ni, da kuɗin zan ba su.
Kai, amma Jamilu mutumin kirki ne, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka Jamilu da alheri. Har da ni ma a.
Ni dai ba a musguna mun, ba kuma a cin zarafi na. Amma Alhaji Sale, ka musguna mun, ka cutar da rayuwata, ka ci zarafina, ka tuzarta na idan duniya da kai da ɗanka da kuma Hajiya Saratu, wacce nake ganin ma ina da kusanci da ita, ina da alaƙa da ita. Ɗan adam, amma ba damuwa, because ya zama wajibi in ɗauki mataki a kan wayannan mutanen. Dole na tabbatar da na rama, saboda ni ɗan halak ne. Sai na nuna musu cewa sun yi wasa da mutumin da ba su san cewa wuta ba ne. Sai na nuna musu cewa lalle lalle ni mutum ne wanda ya san me ake kira ICT, tsohon guru akan harkar kwamfuta.
Bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne. Amma sau tari yaro baya bambanci meye ne bambancin aya da tsakuwa sai in ya tauna.
Wa alaikum salam.
Barka ka dai.
Adamu.
Amina, lafiya lau? Yau ba auren ne? Yaya fuska kamar ta yi damba haka?
Wato Adamu.
Na'am.
Yau a rayuwata an yi min kuma na ga wulakancin da ban taɓa gani ba a rayuwata tun da nake. A gabana yata aka yi mata hamari uku a gabana.
Inna mari. Wannan ai zalunci ne baba. Su waye suka mare ta?
Ai wacce ta yi wannan marin ai ya fi ƙarfin hukuma, kuma dan ta isa ne shi ya sanya ta yi marin.
A'a umma, akwai wanda suka fi ƙarfin doka ne? Ai ba wanda ya fi ƙarfin hukuma.
Adamu.
Na'am.
Hajiya Zinatu da yarta da wasu mutane su ne suka zo suka aikata wannan mummunan aikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Zinatu ai mahaifiyata ce.
Ta kuma ƙara da cewa ɗanta ba zai auri 'yan talaka ba mara asali.
Adamu, abin da ke so ka yi yanzu, ka yi ƙoƙari ka zo min da ɗaya daga ciki ko biyu ko ma nawa suka kama daga cikin magabatanka. Ni na san abin da zan yi.
Malam, malam, ni fa gaskiya al'amarin nan fa ya fara bani tsoro fa. Magana ta gaskiya, wannan al'amarin fa akwai ban tsoro a cikin wannan magana auren fa. Malam, ka duba. Gaskiya malam, a duba a yi wani abu a kai. Kar su zo hakurin wata rana su zo su samu 'yata su zo su kashe min ita.
Umma, ki yi haƙuri, haka ba za ta ƙara faruwa ba, na yi muku alƙawari. Insha Allah kuma zan yi magana da kawunnai na na ƙauye, za mu zo a gama magana. Insha Allah. Yi haƙuri Amina, daina kuka.
Adamu, tashi ka ce ba komai, Allah ya sada mu da alheri.
To na gode baba. Umma, sai an jima.
Allah ya kiyaye.
Na san me yasa za ku yi min haka? Me yake damin ki ne? Na san duk ke kika shirya wannan abun wallahi.
Me na shirya?
Me isa za ku je gidan Amina ku ci mata mutunci da iyayenta?
Wallahi Hajiya ne, ba ni ba ne, wallahi Hajiya ne.
Wallahi na rantse miki da Allah ba marin ki zan yi ba. Amma in kika ƙara shiga lamarina, you see the other side of me. What's your problem?
Idan ta shiga lamarin naka me za ka yi? Na ce idan ta shiga lamarinka me za ka yi?
Mommy.
Don't mommy me. Love my foot. Yanzu abin da za ka saka min da shi kenan, Adams. Yar gidan mai awara za ka auro?
Mommy, ina son yarinyar nan. Yarinya ce mai ilimin addini da na boko. Me ake buƙata ne dama?
Dakata.
Akwai abin da ya wuce wannan?
Da an yi magana sai ka ce mai ilimin addini. Mai ilimin addini, mu din babu da addini ne? To bari ka ji in gaya maka. Ba zan taɓa yadda ba, ba zan lamunce ba. Ka auro mai awara cikin gidan nan. Mai awara fa? So kake kawai nasu min dariya?
Ki fita lamari na fa.
Da an yi magana sai ka ce wai tana da ilimin addini. Mu din jahilai ne?
Shi ne fa na gani Hajiya, mu ma muna da ilimin addini nan, kuma ita ma Zainab ta yi karatun Islamiyya. Wai me ka gani a jikin wancan yarinyar ne mai auren nan ya?
Hajiya Wanha, ta daina shiga al'amari.
Haba yarinya ba.
Ita Uwan me take a gidan nan da har yanzu ba ta yi aure ba? Amma ta auren dole ne? Ita ba mace bace?
Ba damuwa, zan yi auren da wata rana insha Allah, amma ni ba zan yi auren dole ba.
Sai ni za a yi wa auren dole ko?
Adams, na dai gaya ma. Mai awara a cikin gidan nan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Dan ni ma ban san ita ina zan kalli ƙawayena in ce musu su zo bikin ɗan uwana ba.
So kake ka kunyata ni cikin ƙawayena?
Mommy, da yake ce. Ita ma Aminan nan mutum ce kamar ku, kamar kowa. Kuma haka Allah ya ta, haka ya so ya ganta, haka ya halicce ta, kamar yadda ya halicce mu gabaki ɗaya. Ya kamata ku gane wannan.
Amma ita talaka ce Haji. Ta ina zan fara ranar biki in tara ƙawayena in ce ku zo auren ɗan uwana mai awara? Hajiya, duk ke kika ɗaure mishi ma fa wannan gayi.
Mai awara. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Mai awara a cikin gidan nan. Ni in haɗa jinsi da mai awara.
Duk buga ƙofar da muke na bacci yake. Duk buga ƙofar da muke yi na bacci kake yi.
Eh?
Da na faɗa Hajiya, da yanzu an ce munafuka ce ni.
Haka ne.
Haba Hajiya. Tun safe kuka fita sai yanzu kuka dawo?
Sai yanzu muka dawo. Munafiki. Ka daina sa mana ido fa. Na gaya maka.
Kai fa mai gadi ne. Shi ne har zaka iya gaya matan gida magana babu ladabi babu biyayya?
Ke Kande, na ji ni mai gadi ne, ita matar gida ce. Ke ma ma'aikaciya ce kamar ni wadda ta gudu ta bar mijinta saboda abin duniya.
Ni kake gayawa haka?
Haba Hajiya, daga magana yake sai katako ki jake ni?
Katako?
A hannu ne?
Hannun na ne katako? To ka iya bakin ka, daina sa min ido. Ba na son munafinci, ka tsaya iya aikinka na gadi, kar ka dinga wuce iyakanka, na gaya maka.
Ma Hajiya, ni fa namiji ne. Ki daina mari na, kada wata rana ni ma fa in zuce in rama.
Kai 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 kai, taɓijan. Wallahi bari in gaya maka kaji. Ka shiga taitayinka, idan ita ta bari wallahi tallahi ni ba zan iya bari ba wallahi. Taɓijan.
Kande, bar shi ya ɗaga hannu ya mare ni, daga ranar hannunka ya bar aiki. Zaka ce na gaya maka.
Wallahi naushin shi zan yi Hajiya in ya mare ki.
Shige mu tafi.
Ki zo ki sami yana faffasa miki baki munafuka. Amma fa na maru. Wai. Wallahi na ɗauka ice ta buga mun, ai hannu ne. Wai.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci kuna ba da magani kuma ana warkewa din.
Babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba.
Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma bai su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haifuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Alhisura. Lambar mu guda Alhisura, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisura sabunta rabo.
Zara, me ya faru ne ke wani ɓata ranki haka kamar wanda ke wani aka wani laifi?
Ba za ka gane ba wallahi, raina ne ya ɓaci. Ni ce kenan ban da aiki sai siyan data, daga na siya 'yan mintuna a ce min ta ƙare. Wannan abin ai da ciwo yake, kullum ban da aiki sai asara akan data, ɓannan kuɗi.
Yanzu aka wannan ne ke ta ɓata ranki haka?
Damuwa na da kai kenan, ba abin da kake ɗaukar shi serious, me abin dariya ne?
Okay. Kada ki damu, in dai wannan ce matsalan, daga yau zan kawo miki ƙarshen ta insha Allah. Ba ni wayanki. Give me your phone. Okay. Tunda ba datan bari in buɗe Wi-Fi nawa. I'm in hotspot actually. Okay, za mu je Play Store. Da kin shiga Apple Store ɗinki, za ki rubuta Sharu Data sai ki downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Zai nuna miki open, zaran kin buɗe sai ki rijista da su domin samun ingantacciyar data mai rahusa da kuma ingantaccen network ba ɗaukewa. Yanzu dai an zo ƙarshen matsalan aiko?
Yanzu dama ka san da Sharu Data ka bani ina ta asaran kuɗaɗe na?
Ai ban san da wannan matsalar ba shi yasa.
Ba wani sai ka ce ba ka siya min data.
To ko da ina saya miki data ai ba zan san da cewa kina fama da damuwar yadda suke cinye miki data ba.
Amma na ga account a jiki.
Eh, wannan account ɗin a duk lokacin da ka buɗe ka ɗauko application ɗin Sharu Data za su baka random account wanda shine zai zamo kamar reference ɗin wannan account ɗin ya zamo naka. Kuma ta nan zaka dinga sayan data, ta nan zaka dinga sayan airtime wanda zaka dinga kira da shi.
Sai a samu kuɗin sayan data.
Wannan kuma ai ba matsala ba ne, dole in yi sarauniya.
Domin samun ingantacciyar data mai rahusa, za ku iya shiga Apple Store ɗinku da ke kan iPhone ko kuma
Play Store a kan Android phone ɗinku, ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Sharu Data.
Za ku iya zuwa domin ƙulla alaƙa ta kasuwanci tare da su.
Za ku iya tuntuɓan su a shagon su da yake number 16
da ke Lokoro Plaza B a nan Farm Center Kano, ko kuma ku tuntuɓe su akan lambobi kamar haka. Sharu Data mai inganci da rahusa.
Na yi kuka, hawaye na zuba.
Jamilu.
San da fito.
Jamilu. Na lura kwana biyun nan baka cikin hayyacinka, akwai abin da ke damunka, amma ka ƙi ka faɗa min.
Ba abin da yake damuna, kawai dai akwai ayyuka ne da suka ɗan yi na ba wani aikin ɗan irin aikin yadin nan ne. Abin da ya kawai shi ne.
Umma dai gaskiya gwara ki tambaye shi, saboda gaskiya yana da damuwa.
Jamilu, idan baka gaya min ba, ai ka gaya ma matarka ko da kuke tare.
To me zan gaya mata? Ni na gaya miki ba abin da yake damuna, ba ni da wani matsala ne. Ko? Ina zuwa.
Amma ka san na ce ma ka daina shan ruwa a tsaye ko?
Haka ne, ya haƙuri. Bari in zauna.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin Alhaji.
Wato Hajiya, kwanan nan zaki ga ina yawan tunani kuma ina yawan fushi da ɓacin rai. Ina ta fushi ni kaɗai ko kuma a neman magana ba na sauraron abin da ke faɗi. Wallahi yaron nan Manu ɗan wani Saratun nan ya cuce ni sosai da sosai. Na ba shi amana ya ci amana ta. Da na ɗauka mutum ne na gari, na ba shi aiki, na ba shi kuɗi, na sa tura shi waje. Amma wallahi Hajiya, in na gaya miki irin ɓarnar da ya min za ki tausaya min. Ya yi min ɓarna mutuƙa gaya.
Kai, abin ba daɗi Alhaji, amma ka yi haƙuri. Wai ma tukuna
Na'am.
Alhaji, wai ka yi bincike a game da al'amarin wannan manin? Saboda ni dai gaskiyar magana na san da yawa daga cikin dangin Saratu, amma fa ni wannan manin ban fa san shi ba.
Eh. To.
Ya kamata a ce tun farko ka yi bincike a kan shi.
Ai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne. Kuma kin san
Reza kenan. Da gaske ne baki san Manu ba. Tabbas baki san dangina gaba ɗaya ba, kamar yadda ni ma ban san danginki duka ba. Ƙawata kuma abokiyar zamana.
Ke dakata da Allah. Wannan wace irin tarbiyya ce? Za ki shigo guri ba za ki mana sallama ba ko ƙwanƙwasa ƙofa baki ba sai ka shigo gadan gadan.
Ai shi ne abin da nake so in gaya maka Alhaji, in ban da wulakanci da cin mutunci irin nata, ita yanzu idan aikinta ne an isa a yi mata haka ba a tsokano bala'i da tashin hankali ba.
Ba dai aiki ba, a gobe ne zan karɓi girki ko? To da na gobe na bar miki na sati ɗaya ki je ki ta yi.
Ka gama kitafinki da munafurcinki.
Alhaji, da farko dai ina so in ce ka yi haƙuri akan abin da ɗan uwana Manu ya maka. Ka yadda da shi amma ya zo ya ci amanan ka ya tozarta ni.
Da Allah ki daina wannan kuka. Haba, me za ki kuka a wannan tunda kika ce kin gane kun ba kyauta ba, ke ma baki ji daɗi ba, dan Muhammadu Rasulullah ki daina, haba bibi, dan Allah ki daina wannan kuka. Share hawayenki. Haba bibi. Ai ya riga ya shige, na haƙura wallahi. Kuma na san ba da haɗin bakin ki ba ne. Ha.
Na gode, daman na ce ba.
Eh.
Ko za mu tafi Abuja?
Duk inda kike so mu je a ƙasar nan za mu tafi. Ki faɗa duk inda kike so, ne miki alƙawarin za mu tafi.
So nake mu je Abuja mu huta mu yi kamar sati ɗaya.
Ya ishe ki? Ko dai wata?
Satin ma yayi.
An gama. Wallahi an gama.
Yauwa, Bana so ka kwana a ɗakin matan can yau.
Eh.
So nake ka kwana a nan.
To kada to a nan zan kwana kuwa? To a nan ɗin ma ina kike so in kwana? A wannan kujerar ko a wancan ko in kwanta a ƙasa?
Sanyi zai kama mun kai ka kwanta a kan kujera.
A'a, sai an yi rigingine. Duk inda kike so in kwanta zan kwanta wallahi.
Ka kwanta a kan kujera dai kawai zai.
An gama, an gama baby na.
Yanzu so nake in nuna mata ni wace ce.
Wace ce za ki nuna?
Ita wannan matan naka.
To ki in ban da tsayarki me za a yi da reza? Ga adda? Haba.
Yanzu ka tashi ka je ka shirya ka sa kayan bacci ka sai ka dawo nan ka kwanta.
In yi wanka in shirya in dawo nan in kwanta.
A ɗakin ta, eh, sai ka dawo nan ka kwanta.
In yi wanka a ɗakinta, kina so sai ta ganni?
Ka shirya. Yau tana ganin ka ka shirya ka yi komai. Tana tunanin za ka kwana a ɗakin sai ka fito nan kawai ka kwanta abin ka kan kujera.
Ina turaren nan da kika bani wanda ake cewa night menene shi zan fefesa kuma wallahi nan zan dawo in kwanta.
Zan dinga jin ƙanshin daga ɗakina.
Na gode, na gode ma baby.
Ka tashi ka je.
To ba damuwa. Yauwa in kwana ni kaɗai ko?
Hajiya.
Alaikum salam.
Lafiya kika kira ni wannan lokacin Hajiya ƙarfe 2?
Ina sane da dare ne mana ɗan gwari, cewa ne kaga Alhaji.
Eh, na gan shi. Amma Hajiya, na gan shi dai ya shiga gadin.
Shi da wa?
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Na gan shi dai ya shiga gadin.
Shi da wa?
Shi da hajiya, shi da hajiya, shi da hajiya.
Ina jin ka, ci gaba da bani labari.
Hajiya, kan na zo in yi magana ne a ce na ɗan gwari ya haɗa rigima hajiya. Na ga su dai a dai cikin gadin yana ɗan tsinko fula yana bata, tana dariya, shi ma yana dariya.
A to ka ce wannan sabon tsumin soyayya suka sha kenan.
Allah hajiya, ka a ce ni na faɗa.
Na ce ka gaya min duk abin da ka gani, ina sauraron ka.
Shi na gani kawai wata waƙa da na ji suna ɗan yana rera mata ko ta masu irin ta soyayya nan ce dai.
Dan gwari, kaina zai iya ɗaukar wannan abin kafa in raina ya ƙwalolo ɓaci in kwashe ka da mari.
Wallahi hajiya, iya abin da suke, iya abin da na gani kenan, amma dan Allah karki ce ni na faɗa.
Tsinko fure.
Eh, na tafi.
Eh, gaskiya ne, dole ka tafi. Ikon Allah. Alhaji. Ba ce ka sha riƙan. Alhaji. Alhaji. Iko sai Allah. Ka ce dama kawai sai ka zo nan kai kwanciyarka, daga bari in je in dawo shikenan sai ka zo ka kwanta a nan ka kama bacci.
Wallahi ni ma ban wai asuba ta yi ne?
Asuba ta yi mana.
Subhanallah. Daga nan zo in ɗan huta. Wallahi kin ga sai ni nauyin bacci mai zurfi wallahi.
Ai dole haka ta kasance. Gaskiya Alhaji, na fuskanci akwai wani al'amari da yake shirin faruwa. Gaskiya akwai matsala.
A nan gidan?
To gashi.
Wa alaikum salam.
Alhaji, surutun me kuke yi hakan nan? Gari bai karasa wayewa. Kun san ba kowa ke son surutun yana bacci ba. Ko bacci nake ji surutun ku ya tashe.
Dala malama dakata mana. Magana nake da mai gidana. Wa ma ya sani ko ke kika shirya wannan tuggun algunguma tsaka uwar kini bibi.
So nake Zainab ya ta wajen ta auri Adam. Mijina kuma ya so ni sosai, sannan ya juya abokin zamana baya. In son samu ne ma ya tsine ta a cikin gidan.
Kar ki damu.
Allah baki haƙuri mai miji, amma ku rage murya, ina jin bacci.
Makira.
Abin da nake so ki haƙuri, wallahi ban san garin ya nisan ta haka ba. Tashi ki je mu koma mu kwanta.
Garin ya riga ya waye?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya, ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa. Sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Sannu. A'a, sannu, sannu. Sannu Allah so.
Yaya haka? Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah Tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak, wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. Inda ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba.
Idan Allah Ubangiji ya maka tagomashi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda, ta kan wa'annan lambobin wayar tasa, ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri, duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Banki dan uwarki, wannan matar ce za ta yi miki ƙarya. Idan ta yi miki ƙarya, wannan me za ta ƙara da shi? Idan har baki je kin kama ɗakin kina siyar da mutuncinki.
Komai da lokaci.
Kowane mutum akwai irin jarrabar da aka yi masa. Ni kuma irin masifata da jarrabata
a rayuwa.
To amma
Amma me malam? A'a malam, dan Allah dan Annabi ka kai sako ga Ubangiji. Kyauta ce da Allah ya ba mu, ka karɓa hannu bibbiyu malam, ka yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ismail! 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 Lafiya? Me zan gani haka? Ka zo ka zauna ka haɗa gafa da gwiwa ka yi tagumi, kana ta sharɓan kuka. Kai ba za ka cire wa zuciyarka wannan damuwar ba? Ba za ka cire wa zuciyarka tunani ba?
Ha, to ai ni gara ni babu wanda zai gani. Ke bariki ki tafi nawa.
Haba.
Ehe. Gidan gara yayi kyau.
Za ki ci abu kaza.
Kai, kan ku ba hayaniya. To ai ni kika jika.
An zuba maka, an zuba maka, waye kai?
Eh, haka ne kuma abin da kika yi haka yayi daidai umma. To, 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 umma na gode. Umma na gode, Allah ya mu tare umma. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Allah ya saka da alkhairi umma. Umma na gode.
Umma! Umma! Umma!